A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Umdatul Ahkam daga masallacin Abdurrahman ibn Auf da ke Kofar Wambai a birnin Kano. Yau insha Allah za mu yi darasi na 79. In ba manta ba, muna karatu cikin Kitabul Hajj. Makon da ya wuce mun tike da ƙarshen babu hukumi taqdimin rami wan nahari wal halqi wal ifadati ba'dha ala ba'd. Haka ne? To da haka yau za mu tashi babin da ke biye masa. Mala ya ce babun kaifa turma jamratul Aqaba. Babin da yake bayani akan yadda ake jifan jamratul Aqaba. An gane ko? Jamratul Aqaba da jamratul wusta, an gane ko, suna daga cikin abubuwan da ake gudanarwa wajen jifan su. Salafu jamarat ɗinna, jamrori guda uku a kwanakin ayyamut tashrik, rana ta 11 da 12 da 13 ga wanda ya yi aikin hajji. To ita jamratul Aqaba ita ake fara jifa ranar sallah, rana ta 10 daidai kenan. To yaya ake yin jifan shine malam zai gaya mana gwargwadon yadda ruwayoyi suka zo cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma yin wannan jifa yana daga cikin wajiban aikin hajji. Da haka ya ce al-hadithul hadi wal arba'una ba'da al-mi'ataini, hadisi na 241, an Abdurrahman ibn Yazid an-Nakhai, an karɓo daga Abdurrahman ibn Yazid an-Nakhai, Allah ya ƙara masa yadda, annahu hajja ma'a ibn Mas'ud, shi yayi aikin hajji tare da Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda. Fara'ahu, sai ya ga Abdullahi dan Mas'ud yarmil jamratal kubra, yana jifan babbar jamra. Akwai alwusta, akwai as-sugura. Ita babbar ita ake kira da jamratul Aqaba, ɗayar jamratul wusta, ɗayar jamratul sugura. To da ka yaga Abdullahi dan Mas'ud yana jifan wannan jamra ɗin bi saba'i hasayatin, da ƴan tsakon kwani guda bakwai, ba da kwandala kwandalan duwatsu ba yadda zaka ga wasu jahilai suna yi, ko kuma su ɗauki su jefa takalmi. A'a, ƴan tsakon kwani ne wanda ba su fi kan ɗan yatsa ba, da su ake jifan, haka sunna ta koyar, guda bakwai. An gane ko? Wanda malamai suka ce shi wannan jifan haka ya zo a cikin ibadar aikin hajji, haka Allah ya shar'anta. To sai dai ta fuskar tarihi, kamar yadda malaman tafsiri sukan faɗa da malaman hadisi, lokacin da Annabi Ibrahim ya gama gina ɗakin Ka'aba, ai yayi addu'a. Daga cikin addu'o'in ya ce wa arina manasikana, Allah ka nuna mana yadda za mu yi aikin hajjinmu, wa tuba alaina innaka antat tawwabur rahim, ka yafe mana, lalle kai mai karɓar tuba ne mai rahama. To sai Allah ya turo mala'ika Jibrilu ya je ya nuna wa Annabi Ibrahim yadda zai yi aikin hajjin. Duk inda ya kai shi, bayan ya gwada masa aikin kuma sai ya ce masa kwatanta in gani. To ana haka ana haka, da suka zo daidai wannan wajen sai shaiɗan ya bayyana gare su, yana so ya rikitar da Annabi Ibrahim ya ruɗa shi. To shine sai mala'ika Jibril ya ce da shi jefa shi. Sai ya ɗebi tsakuwa guda bakwai ya jefe shi. Da suka sake matsawa gaba sai ya sake bayyana, nan ma ya sake cewa ɗebi tsakuwa guda bakwai ka jefe shi, ya sake jifansa. Da suka yi gaba nan ma ya sake bayyana, ya sake ce masa ɗebi tsakuwa bakwai ka jefe shi. To wannan shine asalin inda aka samo shi wannan jifa. Shi yasa akwai wanda suke kiransa da jifan shedan. To amma wajen shi Annabi Ibrahim ne ya ga shedan ya jefe shi, kai kuma an ce ka yi ne don tunawa da abin da Annabi Ibrahim ɗin ya yi a wajen. Ba wai kai ana nufin kai ma shaiɗan ɗin ne yake bayyana a gare ka ba a wajen. Kamar dutsen Safa da Marwa, hawansa da saukarsa ai tunawa ne da hawan na Hajjara da saukarta, ko mahaifiyar Ismail, dan nemo masa ruwa. To amma yanzu kai da ka je ka hau dutsen Safa ka sauko ka koma Marwa, ruwa kake nema? Amma kana yi ne dan me? Dan tunawa da wannan abin. Kuma Allah ya sanya shi ya zama ibada dan ake yi kuma ake tunawa. To mu fahimci wannan ƙwarai da kyau. To da haka wasu daga cikin jahilai idan suka ji wannan tarihin na cewa ai jifan shedan ne, sai su ɗauka in suka je wajen shedan ɗin ne a wajen. To.
To shine wani saboda fusata, wani sai ya ɗauki murgujejen dutse ya kai jifa, wani sai ya ɗauki takalmi ya jefa, kai har akwai jahilan fa da suke zuwa da ƙaramar bindiga su harba. Malamai masu sharhin hadisi duk sun faɗi wannan, suka ce wannan yana daga cikin jahilci. Sheikh Bassam a cikin Taisirul Allam ya kawo wannan labarin da kuma irin wannan abubuwan da jahilai suke, ya ce kuskure ne wannan. Ana yi ne dan tunawa da shi Annabi Ibrahim da abin da ya faru da shi a wancan lokaci. Amma mu yanzu ya zama ibada gare mu, ko da shedan ko ba shedan za mu yi, saboda haka Allah ya samu. An fahimci wannan? To da haka dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna wa sahabbai yin wannan jifa kuma da ƴan ƙananan tsakonkwani ne, ba da manya-manya ba. Faja'ala albayta an yasarihi, Abdullahi dan Mas'ud da zai yi jifan sai ya sa Ka'aba tana hagunsa. Wa Muna ko Mina duk ana faɗa, imma bi fathil bi kasril mim Mina, wa imma bi dammiha Muna, duk ana faɗa. Ita kuma Mina an yaminihi, sai ya sa ta a damansa. Da haka lokacin da zaka je kai jifan, zaka ga Makka tana hagunka inda Ka'aba take kenan, Mina kuma inda ka baro ita kuma tana damanka. To a nan ne ake tsayawa sai a kalli wannan jamra sai a yi jifa. Thumma qala Abdullahi dan Mas'ud, bayan yayi irin wannan tsayuwa cak, Makka tana hagunsa, Mina tana damansa, sai ya ce hadha maqamul ladhi unzilat alaihi suratul Baqara sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan tsayuwar da kuka ga na yi, irin ta ce wanda aka saukarwa da suratul Baqara yayi lokacin da zai wannan jifa. Yana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka shi addini kololuwarsa akwai kwayo daga Annabi. To tambaya ga 'yan ƙalaƙato, a ina Ƙur'ani ya ce a yi jifa? Duk a aikin haji wanda Ƙur'ani ya ambata bai faɗi jifa ba. Ƙur'ani ya faɗi ɗawafi, wal yaɗawafu bil baitil atiq. Ƙur'ani ya faɗi Safa da Marwa, inna safa wal marwata min sha'airillah. Amma Ƙur'ani bai faɗi jifa ba, bai faɗi kwanan Mina ba, kuma ya faɗi tsayuwar Arfa. Tsayuwar Arfa ma bai faɗa ba, barin filin Arfa yayi, amma bai ce a filin me ake ba. Fa idza afattum min arafatin fadhkurullah, in kuka baro filin Arfa, to amma bai faɗi me za ku yi a filin Arfa ba, barowa kawai ya faɗa. To wannan yana daɗa tabbatar maka da cewa addinin Musulunci Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar da shi dunkule cikin Qur'ani, amma ya bar wa Annabi me fashin baƙin da fassarar. A Qur'ani ca aka yi mi sallah, manzo Allah kuma shi ya koyar da sallar a aikace. A Qur'ani ca aka yi mi aikin haji, Annabi shi ya aikin hajin a aikace, kuma sai Allah ya ce ku yi koyi da shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Abinda Qur'ani yake nuna mana, duk abin da Annabi yayi, to yin wannan shine fassara abin da Qur'ani ya zo da shi. Ina fata an gane. Duk inda Qur'ani ya ce ai sallah, to sallar Annabi ita take bayanin sallar da ta zo a Qur'ani a dunkule. Duk inda Annabi ya yi aikin haji, to aikin hajin a aikace shi yake fassara maka ayoyin aikin haji a Qur'ani. Duk inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi azumi, to yanayin azumin nasa shi yake fassara maka ayoyin azumi a Qur'ani. Duk inda manzo Allah ya yi kasuwanci, shi yake fassara maka ayoyin me kasuwanci. Auratayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da zamansa da iyalinsa shi yake fassara maka ayoyin aure a Qur'ani da yadda ake ɗaukan ɗawainiyar iyali. Amma ba kai kawai yau ka zo ka yi fassarar da ka ga dama, wancan ma ya tasa, wancan ma ya tasa, abin ya zama baragada kenan. Yanzu idan ka ce kai za ka fassara yadda kake so, ni ma in fassara yadda nake so, wancan ma ya fassara yadda yake so, Turawa su yi tasu fassarar, Larabawa, baƙaƙen fata, to yanzu ya zama addini kenan, ya zama son zuciya. Kowa zai yi abin da ya ga dama. Wannan kuma bai dace da addinin Allah ba. Kuma in muka yi haka, to zuwan Annabi bai yi amfani ba wajen mu, domin Allah ya turo shi ne don ya koya mana. To idan kowa ya ce gaban kansa zai yi, kaga abin da ya koyar bai yi amfani ba, ba mu koya ba kenan. To ya kamata mu yi hattara. Shi yasa zaka ga waɗanda suka ce ba za su bi hadisi ba, kuma ijunansu suke saɓani. Wannan ya ce a yi, wancan kuma ya ce ba za a yi ba, wancan ya ce eh akwai, wancan ya ce babu. Saboda haka son zuciya take. In dai kowa ya ce zuciyarsa zai bi soyayyarta, to son zuciyar wani saɓawa wani, daidan wani karkataccen wani. Shi yasa Allah ya ce fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq. In suka bi irin abin da kuka bi na imani, to shine za su shirye, shine za su kasance akan turba madaidaiciya. Amma da sun ce a'a, To haka za su yi ta saɓani da junansu. Sai wani ya zo ya ce sallah a Ƙur'ani gadatta aka yi, azumi ma gadarsa aka yi, hajji gadarsa aka yi. Wai kawai baƙin cikin ba zai ce hadisi ba, sai ya ce gado. Wani kuma sai ya zo ya ce sallah ma a Ƙur'ani babu ita, ma'anarta kawai addu'a. Wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum, kawai kai musu addu'a. Da haka shi a tasa fahimtar kuma yana takamar da cewa Qur'ani yake bi, babu sallah sai dai addu'a. Allah ya kiyaye. To da haka dai Abdullahi dan Mas'ud ya ce wannan waje da na tsaya to shine daidai inda wanda aka saukarwa da suratul Baqara ya tsaya, kuma irin tsayuwar da na yi irin ta ne yayi. An gane ko? Ma yu'khadhu min al-hadisi, abin da za mu ciro na fiqhu daga wannan hadisi inji Sheikh Bassam, ya ce mashru'iyatu rami jamratil Aqaba, shari'a ta tabbatar da jifan jamratul Aqaba ko jamratul kubra duk ana faɗa. Wahadaha, ita kadai ake jifa yauman nahari, ranar babbar sallah, ranar 10 ga watan Zulhajji kenan. Alhaji idan ya kwana a Mina da safe, ya kwana a Muzdalifa da safe ya shigo Mina, to zai zo ya wannan jifan ne, daga nan kuma ya tako a kar ya shigo garin Makka, ya zo ya tawaful ifada, ya yi ya je ya yanka, ya yi aski, shikenan yayi at-tahallul akbar. Abu na biyu, ayyar miyaha bi sab'i hasayatin, ita su wannan jamra din ana jifan su ne da tsakon kwani guda bakwai, wahidatan ba'da ukhra, ɗaya bayan ɗaya. Akwai wanda zaka ga in suka ɗebo bakwai ɗin sai su watsa su duka, to wannan ma ya saba koyarwa annabi, ɗaya bayan ɗaya ake jefawa. An gane ko? Wala yujzi'u ramyuha duf'atan wahida, jefa su duka bai ba. Idan ka dunkule bakwai ɗin ka watsa su duka to bai ba. Wa huwa mafhumun min alhadisi, wannan shine abin da aka fahimta daga hadisi, tunda dai annabi ɗaya bayan ɗaya ya jefa, to wannan ya nuna ɗaya bayan ɗaya za a jefa. Da zaka dunkule ka jefa ya nuna bai ba. Abu na uku, yajuzu ramyuha min ayyi makanin bi ijma'il ulama. Inda Abdullahi dan Mas'ud ya tsaya da yanayin tsayuwar da yayi, wannan shi yafi, shine yadda annabi yayi. To amma idan mutum bai samu damar yin irin wannan tsayuwar ba, duk yadda ya samu kansa, duk yadda ya tsaya, ya dai jefa ya bar wajen yayi. Domin cikowa tana iya sa wani lokaci ba za ka iya ba, ba za ka iya samun yalwa da wadatar yadda za ka tsaya irin tsayuwar da shari'a ta koyar ba, irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi yayi ba. Walakin al-afdalu, sai dai abin da yafi, ay yaj'al al-baita ay yasarihi, ya sa Ka'aba hagunsa, wa Muna ay yaminihi, Mina damansa, wa yastaqbiluha, sai ya fuskanci ita jamra din. Abu na biyar, jawazu idafati sura ila al-baqara. Cikin wannan hadisi mun fahimci ya halatta a ce suratul baqara. Akwai malamai da suke inkari na sunayen surori, tare da cewa sunayen surori tauƙifi ne, annabi shi ya kira su da haka. Idan muka koma cikin littattafan hadisi za mu gani manzo Allah yakan ce da marubutansa wanda suke rubuta masa wahayi in ya sauka, uktubu hadhihi al-aya fi surati allati yudhkaru fiha al-baqara. To sannan an je yaƙi wata rana, sahabbai suka kiɗime a yaƙi, manzo Allah ya ce a kira su su dawo. Sai aka rinka kira ya ahla suratil baqara. Daga nan malamai suka ce wannan ya tabbata kiran sunan surori da sunayensu kamar yadda yake a Qur'ani, kamar yadda a wani waje ce suratul baqara wa suratul ali Imrana yushaffi'ani yawmal qiyama. Suratul baqara da suratul ali Imrana suna ceton mai yawan karanta su a ranar tashin alkiyama. To da dai sunayen surori tabbataccen abu ne da nassin hadisin annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk mai inkarin su inkari ne na molanka, domin nassi ya riga ya tabbata. To da ya halatta a jingina wa sura sunanta. Wannan hadisi ya nuna haka, khilafan liman mana'a zalika, sabanin waɗanda suke ganin hakan bai halatta ba. Fa ibn Mas'udin, ga Abdullahi dan Mas'ud, a'lamun nasu bil Qur'an, yana cikin mafiya sanin sahabbai da Qur'ani. Manzo Allah har awad ya bashi, ya ce duk wanda yake so ya karanta Qur'ani kamar yadda aka saukar, to ya karanta da karatun Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud malamai suka ce hatta muryarsa kwaikwayon karatun annabi yake, shi kuma manzo Allah kwaikwayon Jibril yake. Jibril da ya zo ya karantar da annabi Qur'ani sai ya ce haka Allah ya karantar da ni, ya ce in karanta maka, kai ma ka karantar da mutane. To shi yasa sau da dama annabi yakan kira Ibn Mas'ud ya ce zo kai min karatun Qur'ani, yana da daɗin murya kuma ya iya karatun.
Har yakan ce, ya zan karanta maka alhalin kai aka saukarwa? Sai annabi ya ce, ina son in ji daga wani na. To kaga Ibn Mas'ud a babun Alqur'ani cikin sahabbai hujja ne, authority ne, maganarsa a karɓa ce sama da duk wanda ba shi ba, sai ire-irensa na sahabbai wanda su ma suke da baiwa irin makamanciyar tasa da shaidar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Abu na shida, tasmiyatu hadhihi almawaqib bil jamarat. Waɗannan wajaje da ake jifa ana kiransu da jamarat. La ma yafuhu bihi juhalul amma, ba irin abin da jahilai gama garin mutane suke faɗa ba, min tasmiyatiha bishaitanil kabir. Zaka ga jahilai sai su ce wai babban shedan shine ita babbar jamra din, sai su ce babban shedan, matsakaiciyar matsakaicin shedan, karamar sai su ce ƙaramin shedan. A'a, jamra ake kiransu, ko dai jamratul Aqaba ko jamratul kubra, jamratul wusta, jamratul sugura, amma ba ash-shaytanul kabir ba. An gane ko? Aw shaytanus sagir, ko su ce shaytanus sagir, ƙaramin shaydan. Fa hadha haramun, wannan suna haramun ne faɗarsa domin babu shi a cikin shari'ar musulunci. Li'anna hadhihi mashairu muqaddasa muhtarama, domin waɗannan wajaje ne na ibada masu tsarki ababen girmamawa. Ta'abbadana Allah ta'ala bi ramiha, Ubangiji ya bautar da mu da jifansu, ma'ana ya sanya jifan gare mu ya zama ibada in mun yi gare shi. Wa zikri indaha, kuma da yin zikiri a wajajen. Wa a'zamu min zalik, mafi girma ta fuskar muni sama da wancan, ma yunsibuna bihi min alfazin qabihatin munkara, abin da suke jin ma yasubbuna bihi, abin da suke zagin wajen da shi. Wani zaka ga saboda jahilci in ya je jifan wajen, duba zuwa ga wancan tsohon tarihin na cewa shedan ya bayyana a wajen aka jefa, to wani bayan yayi jifan sai ya kunduma ashar, wai duk huce haushi akan shedan. Ba ku taba ganin kilib na wani dattijo ba, ina jin irin dan Asian nan, sai ya mulmula ya taho yana sanda yana samfoti sanda kai jifa. To kaga da ganin wannan kasan akwai kishin musulunci amma akwai me? Jahilci. To shi kishin musulunci kadai baya amfanarwa sai an hada da me? Ilimi. In kana da kishin addini baka da ilimin addinin, to maimakon ginawa rusawa zaka rinka yi. To da haka ilimi shi yake sassaita hankalin mutum. Duk kishinka ilimi sai ya saka ka yi abu a inda ya dace. Inda ya dace kai zafi kai zafi, inda bai dace kai zafi ba kai sanyi. Wannan shine ilimi. Amma in babu ilimi tsagwaron kishin ne kawai, to inda ya dace ai kuka ya ka fashe da dariya. To kaga ko in kaga mutum yana dariya inda ya kamata ai kuka, ya zama me? Mahaukaci. Wata dattijuwa ce da na sani, ta yi tsawon shekaru sai ta ɗan fara rikicin tsufa. ‘Ya'yanta suna ta mutuwa, ita Allah ya tsayar da ita, ta yi tsawon rai, amma kuma kwakwalwar ta ɗan taɓu. Idan aka yi mutuwa a gidansu aka zo, sai ta rinka sannunku dai sannunku dai, madalla madalla. To da haka daga nan aka fara gane cewa to fa babu hankali ya ɗan tafi. Ya za wajen da ya kamata a yi jimami, a yi koke, a yi kukan zuci, ita kuma take farin ciki da maraba. Wa ma ya'tuna indaha mimma yunafi al-khushu, da irin abin da jahilai suke yi a wajen wanda yake cin karo da nutsuwa, wal khudu'u da kankan da kai, wal waqari da tara hankali. Min ramiha bi hajarin kabira, na jifan wajen da manya-manyan duwatsu, aw rasasin koma da harsasan bindiga, aw ni'alin ko da takalma. Kullu hadha haramun munafin lishar'i, duk wannan haramun ne ya ci karo da shari'a, lima fihi min al-ghuluwi wal jafa'i, saboda a ciki akwai wuce gona da iri kuma akwai wauta, wa mukhalafati shari'i kuma akwai sabawa abin da shari'a ta zo da shi. Babu fadlil halqi wa jawazi taqsiri, babin da yake magana akan falalar kwalkwabo ga wanda ya je aikin haji ko umra, tare da ya halatta kuma a yi saisaye, amma tsakanin saisaye da kwalkwabo wanne fi lada? Kwalkwabo. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqqi latadkhulunna al-masjid al-harama in sha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. Allah ya ce haƙiƙa Ubangiji ya gaskata mafarkin annabinsa. Bayan mutanen Makka sun kori annabi da sahabbansa sun bar Makka sun yi hijira sun koma Madina, sai annabi ya yi mafarkin gasu sun dawo Makka sun shigo sun yi umara, har ma daga cikin sahabbai wasu sun yi saisaye wasu sun yi kwalkwabo.
To shine sai aya ta sauka, Allah ya gaskata mafarkin annabinsa, ma'ana wannan mafarkin gaskiya ne kuma zai faru. Shine ma annabi ya ce ku zo mu tafi. Aka yi shirin umara, aka taho shekarar Hudaybiya, su kuma mutanen Makka suka ce ba za a shiga ba. Umar ya ce ba ka ce mana mafarki kai kuma mafarkin annabawa gaskiya ba ne? Ya ce ƙwarai kuwa, amma ai ban ce da kai wannan shekarar ba, ni ma a mafarkin ba a nuna min ba, kawai na yunkura ne in zo in gani, to kuma na gwada ya tabbata ba wannan shekarar ba ce, mu koma wata shekarar za mu zo, gaskiya ce. Sai ku gashi da suka koma shekara mai zuwa sai suka dawo. To da ka aya ta faɗi wasu za su yi saisaye, wasu za su yi kwalkwabo, amma ba ta faɗi wanda ya fi ba. Saisayen ne ya fi ko kwalkwaban? To kaga wanda bai yarda da hadisi ba shi a wajensa duk ɗaya san makal. Amma hadisai kuma sun nuna me? Kwalkwabo ya fi. Malamai suka ce saboda me ya fi? Saboda in dai burin shi ne a cire gashin, to wanda ya cire duka ya fi wanda ya me? Ya cire ya bari. Yanzu an ce ai sadaka, sai wani ya sadaka da ₦5, wani kuma sai da 10. Wa ya fi? Saboda me? Saboda yawa aikin ya fi na wancan ya fi yawa. An ce ai sallolin nafila rawatib 12, sai wani yake yin 8 baya cika 4, sai wani yake cikawa, wa ya fi? Wannan kaɗai a hankalce ya isa ka gane. To sannan sunna ta zo ta fito da abin ƙarara, amma ba ci aka yi ba in kai saisaye bai ba yayi, amma da za ka yi kwalkwabo ya me? Ya fi lada, saboda so ake a cire sumar. To in ko so ake a cire sumar, wanda ya cire duka ya fi sama da wanda ya ciri wani abu ya bar wani abu. To sannan kuma wannan yake nuna maka ashe aski yana zama ibada, ko shakka babu. Askin da ake a aikin haji ko umara wannan na ibada ne kaulan wahidan, amma sauran askoki da muke yi to wannan mustahabbi ne kuma sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ibada ce a lokaci guda kuma al'ada, ya danganta da niyyar da kai. Yanzu kawai ka ji kanka ya maka kaikayi, gashin ka ya taru, sai ka je ka cire, shikenan kayi al'ada. Har ne ma zai wannan, wanda bai yarda da Allah ba ma zai wannan. Amma bambancin kai musulmi da shi, sai ka tuna kuma alfitratu khamsun. Manzo Allah ya ce abubuwa guda biyar suna daga cikin fitira, ma'ana suna daga cikin addini. To kai sai kai wannan da niyyar addini, to shikenan kana da lada. An gane ko? Niyya tana bambanta ayyuka na al'ada da ayyuka na ibada. Da niyya mutum yakan yi ibada, yakan yi al'ada kuma ya samu ladan me? Ibada. Cin abinci al'ada ce, amma sai kai niyya na koyi da annabi wajen cin abinci, tun daga wajen zama da bismillah da sa hannun dama da raba ciki uku da yin alhamdulillahi bayan ka gama ɗungurungun, kuma da niyyar ka samu lafiyar da zaka bauta wa Allah. Yanzu ibada al'ada kai amma ta zama me? Ibada. Allah zai baka ladan ibada. الحديث الثاني والأربعون بعد المئتين، حديث نتري بيد أربعين دبيو، عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، دق عبد الله بن عمر الله يكارى مسيدا، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، حقيقة النبي صلى الله عليه وسلم يأتي: اللهم ارحم المحلقين، ألا كجك أما سقال كبو. Ba yana nufin kwalkwabo a gida ba fa, kwalkwabo a ina? A aikin hajji. Kwalkwabo a gida makaruhi ne ma, in dai ba wata larura ce da kai ba. Kwalkwabo a gida amma ba haramun ba ne, makaruhi ne. Me yasa aka karhanta? Saboda sifa ce ta khawarij asali. A zamanin sahabbai, yan tatsinan wancan lokacin, khawarijawan wancan lokacin, alamar da suka yi wa kansu shine me? Kwalkwabo. Shi yasa manzo Allah sun sanama ya ce simahumut tahliq a hadisin Tirmidhi, alamunsu da kamanninsu kwalkwabo. Fa iza ra'aytumuhum fa animuhum, in kun gansu ka kashe su. Wanda wannan shine hujjar da Sayyidina Ali ya dogara da ita, ya ta kashe khawarij, ya ta yaƙar su. Bayan yayi kiransu, yayi kiransu su dawo, suka ki, suka yi tawaye, suka ɗauki makami suna kashe musulmi. Ya tura Abdullahi dan Abbas a yi debate a matsayinsa na gwani masanin fassarar Qur'ani, tunda Qur'ani suka ce sun dogara da shi. Kuma Abdullahi dan Abbas ya tattauna da su da yawa, Allah ya sa suka dawo, sauran kuma suka ki, suka rinka kama sahabbai a bayan gari suna kashe su. Sayyidina Ali ya ce a far musu. An gane ko? Shi yasa Sayyidina Umar dan Khattab in ka zo gabansa da kwalkwabo yakan zane ka, musamman in farkon yi ne.
Amma idan mutum ya zo gashin ya fara fitowa, sai ce Allah ya so ka, da ka zo mun bai fara fitowa ba da na zane ka. An gane ko? To amma dai ba haramun ba ne ba. An samu da yawa daga cikin magabata suna yi. To amma dai wannan da ake magana a nan na aikin haji ake magana ko na umara. La tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. Muhalliqina wa muqassirina hali ne na fi'ilin tadkhulu, ay hala kaunikum muhalliqina wa muqassirin. To da haka Abdullahi dan Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama a aikin haji cikin addu'o'in da yayi sai ce Allah ka ji kan masu kwalkwabo. Qala Allah, qalu, sai sahabbai suka ce wal muqassirina ya rasulullah, har ma da masu saisaye a sasa addu'a. Mana wannan ya nuna idan malami yana addu'a ko liman yana addu'a ko wani yana addu'a, ana iya tuna masa ya sa wasu a ciki in an ji bai sa ba. An gane ko? To sau da dama annabi baya yin addu'ar wani abu sai sahabbai su ce kai addu'a akan kaza, sai ya daga hannu yayi. Kamar addu'ar shan ruwa, addu'ar istisqa'i, annabi yana huɗuba akan mumbari, wani sahabi ya shigo masallaci ya ce ya ma'aikin Allah ayi mana addu'a ruwa kaza kaza kaza. Kuma huɗubar juma'a ake, amma annabi ya tsaya yayi addu'ar Allahumma askina gaisan mughisan qitqitan sijilan nafi'an ghaira darrin. Manzo Allah ya ta kwarara addu'a. To haka nan da rana ta kewayo ruwan kuma yayi yawa, wannan mutumin ko wani ana tsaka da huɗu ba ya sake shigo ya ce ya bakin Allah ai mana addu'a kuma ruwan ya tsaya. Kuma annabi ya sake tsayawa yayi addu'ar. An gane ko? To da haka a nan manzo Allah yayi addu'a ga masu kwalkwabo, amma su kuma sahabbai suka ce a sa masu saisaye ya ma'aikin Allah, saboda da yawansu a lokacin saisayen suka yi, shi kuma so yake ya nuna musu kwalkwaban ya fi saisayen, shi yasa yayi wa masu saisayen me addu'a, a yayi masu kwalkwaban kai addu'a, bai yi wa masu saisayen ba a karan farko. Da suka ce wal muqassirina da masu saisaye, kala sai bai amsa ba, shi dai ya ci gaba ya ce Allahumma rahamil muhalliqina, Allah kai wa masu kwalkwabo rahama. Kalu suka sake cewa wal muqassirina ya rasulullah, a sa masu saisaye ma ya ma'aikin Allah, yaki. Kala ya sake cewa Allahumma rahamil muhalliqina, Allah kai wa masu kwalkwabo addu'a rahama. Kalu suka sake cewa wal muqassirina ya rasulullah, da masu saisaye. Sai da ya faɗi masu kwalkwabo sau uku bai faɗi masu saisayen ba, suna ta faɗa ya ki faɗa. To sannan a na hudun sai ya ce wal muqassirina, to da masu saisayen. To kaga wannan kaɗai ya isa ya nuna maka darajar kwalkwabo ta ninka darajar saisaye sau nawa? Uku. Sai da aka faɗi masu kwalkwabo sau uku sannan mai saisaye sau ɗaya. To sannan kuma wannan yana nuna ko da malami yana addu'a ko wani yana addu'a kace a sa kaza, ba fa dole ne sai ya sa ba, ganin damarsa ne, in ya ga dama yi buris ya ki kula ka, ba laifi ba ne. Matsayin wannan kamar shawara ce, ita shawara ana so ka bayar, amma ba dole ba ne in ka bayar a yi me a ɗauka. Kai kuma kai zuciya dan ba a ɗauka ba ka ce gobe ba zan fa ba, ai na faɗa ba a ɗauka. A'a, ba inda aka ce in ka ba da shawara sai an ɗauka dole. Kuma kai ba a ce kai zuciya ba, kai haƙuri. Amma abin da ake so shi kuma wanda aka ba shi shawara ya kalli Allah, in dai abin mai kyau ne ya karɓa. An gane ko? Ma yu'khadhu min al-hadisi, abin da za mu ciro cikin wannan hadisi na fa'idojin fiqhu. Abu na farko, mashru'iyatul halqi aw at-taqsir, ya halatta ai saisaye, ya halatta ai kwalkwabo a aikin haji. Was sahihu, amma zance mafi inganci, anna ahadahuma wajibun lil hajji wal umra, dole ai ɗaya daga cikin su wajibi ne ko aikin haji ko umra. Da aka ce ai saisaye ko ai kwalkwabo, kar ka ɗauka duk zaɓi aka baka in ka so ka ƙi, a'a, dole a cikin biyun sai ka ɗau ɗaya, ko dai kai saisayen ko kai kwalkwaban, amma dole ne in dai aikin haji kake ko me ko umra. Daka wajibi ne a yi ɗaya. Na biyu, fadlul halqi ala taqsiri, falalas kwalkwabo akan saisaye fi haƙƙin rijali, wannan game da maza ne banda mata, mata ba sa kwalkwabo. Wa huwa majma'un alaihi, wannan ijma'in malamai ne, mata ba sa kwalkwabo, su daman saisaye za su yi. Kamar harami ne, mata ba sa cire kayansu, su da kayansu suke haramarsu, kawai abin da ba za su sa ba niƙabi da safar hannu ko safar ƙafa.
Amma za ta sa ɗinkakkun kayanta da hijabinta da komai yadda take yi a gida. Amma kai kwa namiji fa, a'a, sai ka fita daga kayanka ɗinkakku na zaman gida, sai ka koma sa mayafai guda biyu, ɗaya a sama ɗaya a ƙasa. An gane ko? To kaga akwai bambanci a abubuwa da yawa tsakanin maza da mata saboda alfarmar da shari'a ta yi wa mata. An fahimta? To amma wannan ba kawai da ka ake shata ba a ce mace ba za ta yi ba namiji zai yi, a'a, sai an jira nassi ya faɗa. Yanzu kaga a wajen sallah da malaman fiqh suke cewa mace ta matsa kafarta, ita kar ta buɗe kafa wajen daidaita sahu, ta yi kaza, kar ta yi karatu a fili inda ake bayyana, ita duk karatunta a ɓoye, ba za ta yi iƙama ba. Ba inda nassi ya faɗi wannan, ba inda nassi ya faɗi wannan. Bal ma nassi akasin haka ne. Matan sahabbai duk suna yin sallah ne irin yadda maza suke, ba bambanci. Imam al-Bukhari ya kawo a cikin al-Adabul Mufrad Ummu Darda as-Sagira, wata tabi'a ce, in tana sallah ba bambanci sallar ta da ta mata da ta maza. Kuma da mun gaba ɗaya annabi ya dunkule mu ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, bai bambanta tsakanin maza da mata ba a nan. Amma aikin haji nassi ne ya bambanta, to da haka a nan sai a bambanta. Amma inda nassi bai bambanta ba sai a bar shi kamar yadda yake, wannan shine asali. Domin annisa'u shaqa'iqur rijali, su mata shaƙiƙan maza ne. Abin nufi duk abin da aka umarci maza an umarci mata, ba bambanci, sai dai wanda shari'a ta bambanta. To da haka su mata idan suka je aikin haji ko umara, in suka zo inda za a yi aski ba kwalkwabo suke ba, tara gashinsu suke a ƙarshe, sai su kama ƙarshen inda suka yi fakin ɗin, sai su gwada shi da kan ɗan yatsa, sai su sa almakashi sai su yanke, shikenan sun gama. Wa hadha ma lam yakun fi umratin mutamatti'an biha ila alhajji. Ko shi namiji idan zai yi umara ta tamattu'i wacce daga nan zai wuce aikin haji, to mutane sun bambanta. Wani yanzu da yayi saisayen da yayi kwalkwaban gobe kwana biyu uku sai kaga gashin ya fito ho, amma wani ko sai ya daɗe gashin bai toho ba. To idan mutum zai yi umara ta tamattu'i wacce daga ita zai shiga aikin haji, to shi ma a umarar farko saisaye zai yi. In ya zo kuma aikin haji sai ya kwalkwabo, saboda in ya kwalkwabo a farko za a zo aikin haji kuma gashinsa bai fito ba, to a nan kuma me zai yanka? Kaga babu abun yanka. To a nan ne kadai malamai suka ce sai ya saisaye a umra, in ya zo aikin haji kuma sai ya ƙarasa ya kwalkwabo. Wa yadiqul waqtu, saboda lokaci na iya ƙure masa, bi haisu la yanbutu, ta yadda gashin ba zai fito ba qabla halqil hajji, kafin a zo askin aikin haji. Fahina izin, to a irin wannan lokaci ya kunu taqsiru aula, saisaye ya fi kwalkwabo. Abu na uku, almuradu bil halqi, abin da ake nufi da kwalkwabo isti'salu sha'arir ra'asi, shine cire gashin kai daga tushe. Bi ayyi shay'in, da kowane abu kai yayi, kilifa aka sa, aska aka sa, shebin cream aka sa, hoda aka sa, ko ma dai me, kawai a kawar da gashin. Ba sharaɗi ba ne dole sai an yi da aska ko sai an yi da kilifa. Wa taqsiru, shi kuma abin da ake nufi da taqsiri saisaye, al-akhdhu min atrafihi, cire gashi sama samansa, bi qadri ammula, yawan da bai wuce gwargwadon tsawon ɗan yatsa ba ko kan ɗan yatsa ba. To wannan ga su fararen mutane masu gashi da yawa irin na mata, su saisayensu shine su ma su tara su yi fakin sai su yanke daidai kan ɗan yatsa. Amma mu daman gashin gaba ɗaya ma bai wuce kan ɗan yatsan ba. Haka kaga sai dai ka gwaguye abin da ka gwaguye, sauran ka bar shi. Abu na uku, na'am, abu na huɗu, al-mashru'u, abin da shari'a ta zo da shi, huwa al-iktifa'u bil halqi aw at-taqsir, shine a wadatu ko dai da kwalkwabo ko da saisaye, bi annahuma nusukani min manasikil hajji, domin duka su biyun a lal itiyanu bihima jami'an, ba ana nufin duka biyun za a yi ba. Wanda ya saisaye ba su yayi kwalkwabo ba, wanda ya kwalkwabo ba su yayi saisaye ba, in kai ɗaya ya isar. Abu na biyar, istudilla bi tafdilil halqi ala taqsiri, malamai sun kafa hujja da dalili na fifikon kwalkwabo akan saisaye, bi annahuma nusukani, duk biyun dai na daga cikin ayyukan haji, shine nusukani, nusku shine ibadar aikin haji. Min manasikil hajj, suna daga cikin ayyukan aikin haji. Walaysa listibahatil mahdhuri faqat, ba kawai dan halatta abin da aka hana ba ne kadai.
Wa illa lama fuddila ahaduhuma alal akhari, in kwada haka ne to da ba a fifita ɗaya ba akan ɗaya. Amma dan a nuna maka saisayen da kwarkwaban suna daga cikin aikin haji, ba wai kawai mutum yana yin su ba ne dan ganin damar kansa irin yadda yake yi a gida. A'a, a gida yin aski ba dole ba ne, amma in kana aikin haji ko umra yin aski fa ko saisaye dole ne. Wa hadha huwa al-asahu, wannan shine mafi inganci min qawlai ulama, daga maganganun malamai. Wa huwa ma dhahaba ilayhi al-jumhur, shine abin da jumhur suka tafi gare shi. Wa huwa madhhabul a'immati al-arba'ati, shine mazhabar shugabannin mazhabobin nan guda huɗu: Malik, Shafi'i, Ahmad, Abu Hanifa. Abu na shida, allazi yufhamu min al-halqi, abin da ake fahimta dukkan gashin kai. Wa huwa sahihu alladhi yadullu alaihi alkitabu was sunna min qawli nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan shine ingantaccen zance wanda littafin Allah da sunnar manzo Allah suke shiryawa zuwa gare shi daga maganganun annabi wa fi'ilihi da aikinsa. Wa huwa mazhabul imamaini, kuma shine mazhaban malamai guda biyu, Malik wa Ahmad, Imamu Malik da Imamu Ahmad. Wal wada da kuma dawaful wada. Dawaful wada shine dawafin bankwana. In ka gama aikin haji ko umara zaka ban Makka ka je kai dawafi. Wanda zance mafi inganci ba dole sai mai aikin haji ko umara ba, duk hidimar da ta kai ka Makka to in za ka bari ko ba aikin haji ka je ba ko umara, ana so ka je kai dawafi saboda girmama Ka'aba, ka yi bankwana da ita, ka kama hanya ka tafi. الحديث الثالث والأربعون بعد المئتين، حديث نتري بيد أربعين دأكو. أنا عائشة رضي الله عنها قالت، an karɓo daga uwar muminai na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce: hajjajna ma'an nabi sallallahu alaihi wa sallama, mun yi aikin haji tare da annabi. Wannan ya nuna in so samu ne mai gida zai je aikin haji ko umara ya tafi da wa matansa. Annabi yana zuwa aikin haji da umara da dukkan matansa gaba ɗaya yake kwashe su ya tafi da su sallallahu alaihi wa sallama. Da haka Aisha a nan tana faɗar da annabi da dukkan ƴan uwanta matansa su tara haka suka taho aikin haji. Ta ce fa afadna yawman nahari, sai muka yi ɗawaful ifada ranar 10 ga wata, ranar sallah kenan. Fahadat Safiyatu, muna gama ɗawaful ifada sai jinin al'ada ya zo wa Nana Safiya. To ana gama ɗawaful ifada yanzu mai aikin haji ya gama da Ka'aba, sai dai a wajen ɗawaful wada'i. To a nan tunda aljinin al'ada ya zo mata ba ta da matsala, ko daga nan ta yi tafiyarta in ta gama kwanan Mina ba matsala. To amma da ba ta yi ɗawaful ifada ba sai jinin al'ada ta zo mata, to fa akwai matsala. Matsala shine ko kwana nawa za ta yi sai ta jira a Makka jinin al'ada ya ɗauke, ta yi tsarki, ta je ta yi wannan ɗawafin. Domin shi ɗawaful ifada rukuni ne daga cikin rukunan aikin hajji, dole ne a yi shi. To kaga da wannan ne kamar yadda malamai suke faɗa, dole ne amirul hajji, dole ne duk wani jami'in mata wanda ya tafi aikin hajji tare da mata ya san halin da suke ciki. Shi yasa yana daga cikin hikimar shari'ar musulunci ta ce kowace mace ta tafi da muharraminta, muharrami ɗan uwanta na kusa wanda irin wannan maganganun za su iya shiga tsakaninta da shi ba wani matsala. Mijinta ne, babanta ne, wanta ne, ƙaninta ne, ɗanta ne. Dan ta ce masa ina al'ada ba wani baƙon abu ba ne, saboda a gida ma suna zaune ai yakan san bata azumi wani lokaci, yakan san bata sallah wani lokaci, wanda wannan duk alama ne na me? Tana al'ada. Waɗannan makusantan suna sanin mace tana al'ada. To amma yanzu mace sai ta taho aikin haji da wani ba mijinta ba, ba wani ɗan uwanta ba, shi aka ce ya rakota, tana tsaka da aikin hajjin sai jinin al'ada ya zo mata. Kaga ka'ida fa sai ta je ta gaya masa, domin kada a zo a ce su fito tafiya kuma ba ta yi tsarki ta yi ɗawaful ifada ba. In an yi haka, in ta taho ta bar maka, to aikin hajjin babu shi, ba abin da za ta yi warware mata wannan matsalar, kawai aikin hajji a shekarar babu. Saboda tsayuwar Arfa da ɗawaful ifada rukuni ne daga cikin rukunin aikin haji, jini baya ɗaure su, ma'ana dan ka bar su kayi yanka, yankan ba zai yi amfani ba, dole sai an yi su. To da haka dai wata hikimar Allah, duk irin waɗannan abubuwan da al'umma za ta iya shiga cikin rintsi sanadiyarsu, to sai Allah ya ƙaddara annabi da matansa hakan ta faru dan a samu me mafita. Yanzu in kai ka tafi da matarka jinin al'ada ta zo mata, sai ka karanta wannan hadisin, shine waraka. To yan Kala Kato ku su kuma me kuke cewa ku? Yanzu idan ɗan Kala Kato ya tafi da matarsa aikin haji, ko ƴar Kala Kato mace ta je aikin haji sai jinin al'ada ya zo mata, haka za ta shiga Ka'aba ta yi ɗawafi? Ina mas'alar take a Ƙur'ani? Babu, sai a cikin hadisan annabi.
Fashin bakin yadda ake ɗawafin. Ƙur'ani dai ya ce a yi, amma hadisi shi yake fashin bakin yadda ake yi. Ƙur'ani ya ce a yi ɗawafi, wal yaɗawafu bil baitil atiq, amma sunna ita ta nuna daga ina ake fara ɗawafin, yaya ake sa Ka'aba. Yanzu idan ka ce kawai ɗawafi Ƙur'ani ya ce a yi, da haka kowa ya je gaban kansa, to wani zai fara da hagu, wani ya fara da dama, wani kaga yana yo nan, wani yana can, ana gwabso, wanda kuma zaka ga ba haka ake ba. Har su ƴan ƙalaƙata in suka je suna shiga cikin mutane ne a kewaya tare, ba za ka taɓa ganin wasu sun taho nan, wasu sun taho, an yi taho mu gama ba, ba a yi. Ashe wannan ya nuna akwai ta inda ake farawa, akwai ɓangaren da ake sa Ka'aba. To waye koyar da wannan? Sunna. Babu wannan bayanin a Qur'ani. Shi Qur'ani cewa kawai aje ayi dawafi, amma manzo Allah shi zai koya maka ga yadda za a yi dawafin, ga rukunin dawafin, ga sharuɗan dawafin, ga adadin dawafin, ga abin da in an yi dawafin yayi, in an yi dawafin bai ba. An gane ko? To da haka wannan shine hadisai dole uwan naki. Ko an ce ba a yin su a Najeriya, in an je can kuma sai an yi me? Wato yana daga cikin taimakon da Allah ya yi wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gama zaginta a ƙauyenku, amma ka tafi Makka ka haɗu da ita. Ka zagi Wahabiyawa a garinku, ka tafi ka bi su sallah. Ka zagi Wahabiyawa a garinku, kuma dole su za su yi maka kuɗi ba arfa. Duk shehun taka shehunka in ya je mamu ne shi, bai isa ba a ce ya zo ka ce ba ka bin sunna, ba ruwanka da hadisai, to sai dai ba za ka je Makka ba. Amma billahi lazi da ka sauka a Jidda, hadisai sun fara juya ka, ko kana so ko ba ka so. Da ka ce labbaika Allahumma labbaika, shikenan an gamu, an zo wajen. To ko wannan ahli sunna sai su gode wa Allah. Ruwan Jakara ne, in ba a sha abin ni ba, a sha ina? A sha a ƙauye. To da ka daina na Safiya sai ta yi jinin al'ada bayan ta yi ɗawaful ifada. Aisha take ba da labari abin da wannan yake ba nunawa, mata ijunansu, idan mutum yana da mace sama da ɗaya, mata ijunansu suna sanin wance tana al'ada, wance ba ta yi. An gane ko? To sannan kuma wannan yana nuna maka irin yadda matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suke da fahimtar juna, irin dai zamantakewar iyayenmu ta da, ba na yanzu ba galibi. Na yanzu kam sai ka samu tsayayyen namiji zaka samu matansa suna da irin wannan kyakkyawar alaƙar da kyakkyawar fahimtar juna, saboda yanzu mazan sun zama mazare ba mazaje ba. Mata sun samu sake, a raba musu gida, a raba musu gari, amma su hana maza zaman lafiya. Amma a da iyayenmu da kakanninmu mun tashi mun gansu gida ɗaya, ban ɗaki ɗaya, kicin ɗaya, falo ɗaya, kuma suna zumunci, zamansu suke lif. Amma yanzu saboda tsabar samun sake, wata matar sai ka samu a Legas take, wata tana Kano, amma wai faɗan kishi ake, bata taɓa ganin ta ba fa. Ba maganar ta jira ta yi mata laifi bare ai faɗan, neman faɗan ake ba laifi. Sai ka ga mace ta zo wa mijinta, wai gashi kishiyarta ta yi mata da magana, wai ta status ta gani. Shi kuma saboda lusari ne yana ba ta haƙuri. Ke kuma saboda baki da hankali, da kuɗin ki kin saiwa kanki tashin hankali, ki sa data ki, ki sai waya, kuma ki sayo kanki fitina. Annan ina wayo a rayuwa? Ai ba a nemi zaman lafiya ba. Da Allah maza ku zama mazaje. Fa arada an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama minha ma yuridu ar-rajulu min ahlihi. Aisha tace sai annabi ya nema na abin da namiji yake nema a wajen iyalansa, ma'ana ya nemi ya sadu da Nana Safiya. Aisha ta ce fa qultu ya Rasulallah innaha ha'id, sai na ce ya ma'aikin Allah, Safiya fa jinin al'ada take. Ma'ana Aisha ta fahimta ko shi annabin ya gaya mata, wanda wannan ma yana nuna ba laifi yin haka. Dan mai gida zai shiga ɗakin wata daga cikin matansa, in ya cika mai gida zai gaya waccan ma na tafi gidan amarya. Amma in bai cika mai gida ba ne, har tsoro yake ji. Ina tsoro a halal? Eh, gabansa yana faɗuwa yana tsoro. Na wallahi da aka yi maza abadan. Ai ko mai biyin sai jarumi, sai namiji. To haka dai ka lura fa, Aisha tana ba da labari, Annabi sallallahu alaihi wasallama idan yayi sabon aure, in yayi sabon aure da safe bayan ya kwana a ɗakin amarya, zai zo ya kewaye ɗakin duk sauran matan.
Duk gaisuwar da suke masa iri ɗaya ne. To ya amarya, ya ka samu iyalinka, kaifa wajatta ahlaka? Amma yanzu ka kwana gidan amarya, uwar gida ta zumburi baki ta ce na ban mata ma kwanakin duk ka tafi. Kai tafiya ka wallahi, ka tafi kar ka gawo. Ha? Ba ita ta ce ba? Kuma sai ka tafi sai to ai ni ba a ba. Ai namiji ba a ce masa eh, ba a ce masa a'a. Namiji kenan. Fakala da kuma wato zaka sha mamaki. Har mata, kaga mata su suke wasa da hankalin wasu maza ko? Amma su kansu sun san namiji suke so. Duk ka gama biye matan kana rarrashinta kana kaza, wallahi kuma dariya take ma ba namiji ba ne. Ai namijin gaske eh eh a a a a. Haka ita kansa ta san wannan namiji ne, ba a yi masa wargi. Wannan shine namiji. Amma me yake ba da wannan? Ba fa wai aske gemu bar a bar gashin baki yake ba da wannan ba. A'a, kar ka ɗauka wannan. In za ka shigo gida ka ki sallama ka daki ƙofar gida garam gashi nan gashi nan, ba ne yake ba da wannan girman ba. Kar ka zalunce su, kai musu adalci, ka kula da haƙƙinsu. To a nan ne duk wanda ya tsallaka layi to sai a hukunta shi, sai a ladabtar da shi. To wannan shi yake ba da girma. Ba ma yadda za a yi kai ka ba Allah, Allah ya bari a wulaƙanta ka, baya haka, ba alƙawarin Allah ba ne. Duk uban da ya sauke nauyin ƴaƴansa wallahi sai sun bi shi. Duk mijin da ya sauke nauyin matansa wallahi sai sun bi shi. Duk shugaban da ya sauke nauyin talakawansa wallahi sai sun bi shi. Saboda ka'idar haka take, ka bi Allah, Allah ya sa a bi ka. Amma ka saba wa Allah wallahi ba zai bari a bi ka ba. Kai ma na ƙasa da kai ba zai girmama ka ba. Allah ya sa mu dace. Da haka Nana Aisha ta ce, faƙultu ya Rasulallah, sai na ce ya ma'aikin Allah, innaha ha'idun, ita fa Safiya tana al'ada. Faƙala, sai annabi ya ce, a habisatuna hiya, kenan yanzu tsayar da mu za ta yi. Domin in dai shi a tunanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba ta yi ɗawaful ifada ba, to in ko ba ta yi ɗawaful ifada ba, kaga ba za a ban Makka ba. Dole ne sai an jira ta yi tsarki, ta je ta yi ɗawaful ifada. Da haka sai annabi ya ce da Aisha, kenan yanzu za ta tsayar da mu. Faƙalu, sai duka matan suka haɗa baki suka ce, ya Rasulallah, innaha qad afadat yawman nahari, ya bakin Allah, ai ta yi ɗawaful ifadan ta tun ranar babbar sallah. Ƙala, sai annabi ya ce, ukhruju, to ku taho mu tafi. To daga nan ne malamai suka ce shi ɗawaful wada'i ba dole ba ne, domin annabi a nan bai ce a jira Safiya sai ta yi tsarki ta yi ɗawaful wada'i ba. Da aka ga mai aikin haji ɗawaful wada'i ba wajibi ba ne ba. Amma dai ga wanda musamman malamai sukan ce ga mai uzuri, mai haila kenan. Amma ga wanda bai da uzuri kamar mai haila, to wannan suna cewa wajibi ne sai yayi. An gane ko? To sannan kuma ɗauke shi ga mai haila ya nuna baya cikin aikin haji, domin da yana cikin aikin haji dole ne, to da dole mai haila sai ta yi kamar ɗawaful ifada. An gane ko? Wa fi lafzin, a wani lafazin, qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallama da aka ce masa Safiya fa jinin al'ada take, sai ya ce aqra halqa. Kalmar aqra halqa ana iya cewa aqran halqan, kuma akan ce aqra halqa. Me ake nufi da aqra halqa? Shine Sheikh Bassam ya ce aqra halqa bi fathil awwal minhuma, harafin farko na kalmar aqra ainun ne, fataha ake masa. Harafin farko na kalmar halqa ha'un ce, fataha ake mata. To shi kuma wasu kunu Thani, da harafi na biyun shi kuma ɗauri ake masa. Kaga a aqra harafi na biyu kafin ne, sai kai masa me? Ɗauri, aqra aqra. To a halqa kuma harafi na biyu shine me? Lamun, sai ka ce halqa. An gane ko? To sai ke cewa wal qasru bi ghairi tanwinin, akan ce aqra halqa babu tanwini. Haka za yarwihi al-aktharuna, haka mafi yawancin marwaita suka rawaito aqra halqa bi wazni gadba, a wazanin gadba, li'annahu ja'a al-mu'annath, domin sifa ce ta mace, ala wazni fa'ala. Wal ma'ruf fil lugha, amma abin da aka fi sani a luga, duk da arwaya ba haka ba ne. Ku lura da kyau, sau da dama za a ce ga yadda Laraba suke faɗa, amma ga yadda annabi ya faɗa ya saba musu, to ya nuna gyara annabi ya yi musu. Manzo Allah har lugar yana gyara musu ita. Su Larabawa sun fi cewa aqran halqan, amma shi manzo Allah sai ce aqra halqa. Mafi yawancin marwaita haka suka rawaito. To wannan ya nuna a nan annabi ya musu gyara, ko kuma ba ya musu gyara ba, ya ƙare su da ilimi. In kuna faɗan wancan, to wannan ma a iya faɗa.
Kamar yadda Qur'ani yakan yi irin wannan gyaran sau da dama, ga wata kalma da Larabawa suke faɗa, sai Allah maɗaukin sarki ya ce ku canja ku koma kaza. La taqulu ra'ina wa qulu zurna wasma'u. An gane ko? Yace mislu suqyan wa ru'yan, kamar suqyan ko saqiyan da ra'ayan. Haka za qala Sibawaihi wa Abu Ubaid, haka Sibawaihi da Abu Ubaid suka faɗa. Sai ce wa ma'anahu, ma'anar ita kalmar aqra halqa din me take nufi? Addu'a'u alaiha bil aqri, kamar annabi ya mata addu'a ne na shaƙewar wuya. An gane ko? Wa huwa mislu aljurhi fil jasadi, wanda ita kalmar aqaru kamar ciwo ne a jiki, amma shi kuma wannan a wuya. Waddu'a'u alaiha biwaj'il halqi aidan, to sannan annabi ya sake mata addu'a da ciwon makogwaro, domin halka daga alhalqu ne, halqu shine makogwaro, ma'ana shaƙaƙƙa maƙararra. To wannan kalmar kalma ce da Larabawa suna faɗarta amma ba sa nufin ma'anarta. Bari in mana misali yadda za mu fahimta. Duk mutumin da yake da kaka kuma ya rayu da ita, za ku ga akwai wani zagi da kakanni suke wa jika wajen wasa, ba zagi suke nufi ba, ɗan asaraki, ko ba haka ba? Shegiyan mata, shegen maza, ba zagi suke nufi ba, amma a al'ada ana faɗa. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu sani balarabe ne, dan haka al'adun Larabawa annabi yana yin su, domin ba mustahili ba ne a haƙƙin annabi yayi al'adar garinsu, sai dai in Allah ne ya hana shi. Manzo Allah yana cin abincin da ya tashi ya ga a garinsu ana ci, wanda ba a ci kuma baya ci. An yanka damo a gabansa, ya ba da aron kwanansa, sahabbai suka dafa, suka yi masa bismillah bayan dafa, ya ce ba zan ci ba. Suka ce haramun ne mu ma mu zubar, ya ce a'a, a garinmu ba a ci, shi yasa na tashi ina kyankyaminsa. Yanzu da yawa daga cikin mu ba ma cin fara saboda ba mu tashi mun game ana ci ba, amma wasu zaka ga suna iya ci. To wannan fa shine abin da da yawa gidadawa yau a Kano suke soke hadisan manzo Allah da su. Sun ɗauka annabin ba Kano ne, saboda a haukar abin da muka gada na al'ada, ai an ce wai da maka ma a Kano za a yi ta, ba daga nan wai ake takutawa ba. Wai annabi ya zo da ya shimfiɗa dadduma zai sallah, wai sai kare da karuwa suka wuce ta gabansa sai ya naɗe. Shi yasa zaka ji waɗansu abubuwan ana faɗar su hauka hauka, hankali hankali. Sai a ce musu annabi yayi, su su ce ya za annabi ya haka, saboda sun ɗauka annabin ba Kano ne. Yanzu annabi yana tafiya da matansa ko ina, amma mu a al'ada Hausa me ake cewa? Lalataccen mai gida me raka mata anguwa. Amma shi annabi duk inda zai je da matansa yake tafiya. To ya kamata mu fahimta lokacin da muke karatun addini, mu san me muke karantawa. So ake a wayan mana da kai, a koya mana addini, kuma a koya mana waye annabin. Da haka kar mu tsaya muna dagewa da cijewa akan al'adunmu, muna tilasta addini sai dai ya bi mu, muna canja nassosin shari'a, muna kalmaɗa su, muna mai da su al'adunmu. Ba haka ba ne, wannan kuskure ne. Wannan kuskure ne. Shi yasa da yawan abubuwa in aka faɗa wani shashasha sai ya ce maka ai ya za annabi ya haka. Shi fa ba magana ya inganta ko bai inganta ba. Duk malaman musulunci da suka fi iyayensa komai, daga wajensu ya koyi tsarki, ya koyi alwala, amma sai ya sa kafa ya shure. Shi a nan bai yadda da su ba. Ka yadda da su a tsarki? Sai ka bar musu hadisansu na tsarki su ma. Ka yadda da su a alwala? Ka bar musu hadisansu na alwala. Domin a nan kana tuhumar su da ba sa son annabi. In mutum baya son annabi, ka karɓi tsarkinsa da alwalarsa? Alqadi Iyad ya maka fatawa a san annabi, ya maka fatawa a alwala, ya maka fatawa a kaza, kuma sai ka ce a wani waje baka yadda da fassararsa ba, sai ka bar masa kayansa duka. Shi yasa yanzu dukkanin wani mara kunya da zai mana shiriri ta irin wannan, sai mu kawo masa maganganun Alqadi Iyad. In zaka zage mu, faro da shi, faro da shi. To amma a hauka su an koya musu kowaye ba hujja ba fa, da molanka da hauka, kowaye ba su yarda da shi ba. Saboda me? Ba hujja, ba wani aya, ba su yarda ba. To addini zai yi da haka? Ku kalli waɗannan abubuwan da ake faɗa, in a al'adarmu ne mu ba haka muke ba, musamman al'adarmu irin ta yanzu ta zamani. Dan yanzu sai ka tara maza a cikinmu 100, 95 ba za su iya wannan da iyalansu ba. 95. Ka tafi da matanka duka ku sauka masauki guda, ana irin wannan hirar ta zumunci, wancan ta san waccan tana al'ada, waccan ta san zaka tafi ɗakin wance, har ta ce maka al'ada fa take. Sai ka tara maza 95 cikin 100 ba za su iya wannan ba.
To shikenan yanzu tunda mu ba ma iyawa sai mu ce ba daidai ba ne? Abin da ake so mu ma mu koma mu yi haka rayuwar take shine daidai. Domin duk abin da annabi ya shine daidai, ko ya saba wa al'adar garinku. Domin al'adar garinku ita za ta sauka ta bi annabi, ba annabi ne zai sauko ya bi al'adar garinku ba. Wannan shine addini. Amma sai ka sha mamaki, wai yanzu mutane kai da kake da nasosi da ruwaya, kawai wani da molanka da shirme da shashanci, wai shi zai zo ya ta shiririta yana hayaniya, kuma wai jahilai suna ta zage-zage, kuma wai sai a zura musu ido, kuma ba za a gaya musu gaskiya ba saboda ana tsoron su. Kai, Allah ya kiyaye. To da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa mata wannan kalmomin ne saboda a al'ada ana faɗa amma ba a nufin ma'anarsu. Kamar yadda na sha kwatanta mana wannan al'ada ko ga al'umma mai yare ɗaya takan bambanta daga gari zuwa gari. Malam Abubakar Gumi yana alƙali, wani mutum ya kawo ƙara, ya ce wani ya masa ƙazafi, ya ce ya maka ƙazafi, ya ce maka me, ya ce ya ce mun shege, ya ce to in ba Kano ne ya banka ya ba zagin ka ya ba. Su Kanawa shege a wajen su yabo ne, amma a wajen Sakkwata ka ce ba Sakkwace shege to ƙazafi ne, kotu ce za ta raba ku. Amma mu yanzu sai a ce shegen malamin nan, ma'ana ƙwararre, shegiyar yarinyar nan kyakkyawa, shegiyar motar nan kyakkyawa. Haka mu a Kano shege ba zagi ba ce. To yanzu in ijunanmu ma muna da saɓanin al'ada irin wannan, to ina kuma an tsallaka wata al'umma, an tsallaka wani gari. Yanzu al'adar wankan jego Yarbawa suna yi, ba su ma san shi ba, balle Inyamurai. Amma Bahaushe shi a wajen sai wankan jego dole ne, in ba a yi ba ma mace lalacewa take. Amma sai kaga ingozi dumurmur, kuma ba wani ruwa da aka yafa mata. Haka al'adar gara, kowane Bahaushe ne ke gara? To dan Allah mu waye, mu daina zama gidadawa. Ga junan mu ma muna sabawa, ballanta na an ƙetara maliya. Da ne sai ka ji wani yana cewa wai ranar lahira za a ɗau garan na Fadima, kuma mahaukaci yadda za a ɗau garar. Saboda ya ɗauka gara nation wide ce, al'ada ce ta duniya, ba al'adar duniya ba ce. Ko a ku iku iku ɗin wasu suna yi wasu ba sa yi. Kuma wai menene gara? Gara fa taimako ne, a ɗan taimaki miji ya ɗan sha wahala, a aljanna za a ɗau garawa za a taimaka. To amma saboda tasirin al'ada ya yadda a ce za a ɗau garan na Fadima, amma bai yadda annabi ya yi kaza ba, shi al'adar garinsu ne. Yanzu shi ya ƙaƙaba wa annabi da sahabbansa da matansa al'adar garinsu, amma su tasu ta garin ya cire musu. Yanzu bari in baku wani misali. A wajen gaisuwa, mu a ƙasar Hausa, waye yake durƙusa wani? Ɗa ne yake durƙusa wa iyaye ko? Yanzu da zaka zo ka ce da wani cikin Hausawa iyayensa suna durƙusa masa, yabansa kai ko zaginsa kai? Amma ka karanta suratu Yusuf, iyayen Annabi Yusuf suka durƙusa masa, shi zagi ne ko yabo ne? Amma yanzu duk wanda aka zo aka ce shi yake aiken ubansa, har aiken uwarsa yake, yabansa aka yi? Babarsa tsoronsa take, yabo ne? Babarsa tana durƙusa masa, babansa yana durƙusa masa, yabo ne? Amma Allah ya ce wa rafa abawaihi alal arshi wa kharru lahu sujjada. Yusuf ya ɗora iyayensa kan karagan mulki, yana kan kujerar sarauta, da suka shigo ya tashi, su suka zauna. To su kuma a al'ada sai su sauko su zo su gaishe shi, sai suka sauko su kuma suka zo suka durƙusa suka gaishe shi. Su al'adar su kenan. Amma mu a tamu al'ada, in sarki yana karaga a fada, ko babansa ne ya shigo, me zai mar? Sai dai ya durƙusa. Shi sarki baya sauka daga karaga ya ba wani. To waɗannan ya kamata mu waye da su. Amma can shiriritar da shirman ba ita ake nufi da addini ba. Ba ita ake nufi da addini ba. Kuma raba gaddama tsakaninmu, ai Allah ya san za mu yi saɓani a addini, amma ya gaya mana mafita. Mafita shine sai mu koma zuwa ga littafin Allah da sunnar manzo Allah da fassarar sahabbai. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin. Ya sahabbai suka fassara hadisai kaza, ya sahabbai suka fassara ayoyi kaza, shine fassara. Ba fassarar da ka gada a gidanku ba, ba wacce ka tashi ka ji ana yi a garinku ba, fassarar da in an buɗe littafi za a ganta, ita ce fassara. Zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Wannan shine yadda ake addini. Amma ba haka ba, son zuciya mutane za su yi ta wahal da kansu. Akwai rainin hankalin da ya fi ka yadda da fatawar malami a tsarki, ka yadda da fatawarsa a ɗaurin auren uwarka.
Amma sai an zo ya ce annabi kaza kaza kaza, sai ka ce kai baka yadda ba. Ma'ana kalmar shahadar sa ma baka yadda da ita ba fa tun asali. Tun asali ma baka yadda da kalmar shahadar sa ba. Allah ya sa mu gane. Wa kharaja az-Zamakhshari ko wa kharaja az-Zamakhshari ma'anahu. Zamakhshari jarullahi mai littafin Kashaf yana daga cikin malaman da ake dogara da fassarar su ta fuskar luga, domin yana da luga mai ƙarfi musamman akan abin da ya shafi ilimin balaga. To Zamakhshari ya ce ma'anar wannan kalmomi guda biyu da annabi ya gaya wa matarsa Safiya, kai dai ka san ba za a ce annabi ya zagi matarsa ba, hasha wa kalla. Ko ya faɗi kalmar wanda zahirinta yana nuna zagi, amma a al'adarsu ba zagi ba ce. An gane ko? Kamar kai ne ka ce da matarka kina da mugun kyau, ai bata ne ko yabo ne? Duk da kalmar mugu kalma ce mai kyau, amma ana iya amfani da ita a al'ada a yabo ba a zargi ba. Wance ta iya shegen girki mai daɗi, zagi ne? Yabo ne. To in kai ba za ka yi abu ba, ta yaya ma za ka jingina annabi in ba gurɓacewar zuciya ba, in ba lalacewar tunani ba? Irin fassarar da wancan mutumin ya rinƙa wa hadisai aka ritsa shi ya kasa nuna inda suke, saboda daman fassarar ba daga littafi ya ɗauko su ba, da kansa ya ƙirƙire su. Wai annabi ya ga wata mata a hanya, matar tana da ɗan taɓin hankali. Malaman hadisai fa suna kawo wannan hadisin ne don tawaru'un annabi. Mahaukata ma in suka tara annabi yana sauraron su. Amma kai saboda girman kanka mai hankali ma wani bai ishe ka kallo ba. Amma shi manzo Allah yara aka ce suna kama hannunsa ya bi su saboda sauƙin kai. To an kawo wannan hadisin ne don a nuna sauƙin kan annabi. Wata mata wacce tana da ɗan taɓin hankali, irin saɓaliki ta saɓaliki ta ce haka, ta zo annabi yana zaune da sahabbansa, ta ce ina da magana da kai. Sai annabi ya ce to je ki duk inda kike so zan zo in same ki. To amma wai sai aka fassara wai ya je ya biya. Inna lillahi wa inna ilaihi. In ba do yanzu dan Allah mahaifinka a ce wata ƴar uwarsa ta kira shi ya je ya biya mata buƙata, sai kai zaton zargi. Amma ta yaya ma mutum mai imani mai hankali zai rinka wannan tunani in ba daudar zuci ba? Allah ya ce mu muka saukar da ayoyi mu kamatun hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihat, sai ce fa ammal ladzina fi qulubihim zaygun. In abu yana nan a fili kilin, in kaga mutum ya canja shi to dauɗa ce a zuciyarsa, dauɗa ce a zuciyarsa. Amma duk mutumin da yake da tsakakkiyar zuciya, in aka faɗi magana tsarkakakka ga tsarkaka, ya san abin a fili yake, ba wani abin zargi. Amma dauɗa zuci ita take jawo kake wa mutane mummunan zato. Imru'ul Qais yayi gaskiya, iza sa'a fi'lul mar'i sa'at zununuhu wa saddaqa ma ya'taduhu min tawahhumi. Idan mutum yana da mummunan aiki to zaton da yake kowa ma mugu ne. Irin abin da Bahaushe yake cewa wanzami baya son jarfa. Idan shi yana da daudar zuci to yana kallon kowa ma mai daudar zuciya ne. Amma in kana da wankakkiyar zuciya to kallon kowa kake mai wankakkiyar zuciya. Da haka dai Zamakhshari ya ce ma'anahu ala annahuma sifatani lil mar'a, waɗannan kalmomin sifofi ne guda biyu da ake jingina wa mace. Asali al mash'uma wacce aka yi camfi, ala annaha ta'aqiru qaumaha wa tasta'siluhum, wanda yake nuna za ta kai mutanenta da halaka kuma za ta tumɓuke su. Ayyakuna masdaraini mislu shakawa, to amma an kawo su sun zama masdari kamar kalmar shakawa. Sai ce walam yaqsud minhuma haqiqatad du'a, amma annabi ba ma'anar abin da kalmomin suka kunsa yake nufi ba, dan dai a al'ada ana faɗa ne shi yasa ya faɗa. Da haka ya faɗe su ne bisa ga al'adar su ta Larabawa. Da haka kafin ka fassara irin waɗannan kalmomi a hadisi dole sai ka san al'adar Larabawa. Shin Larabawa in suka faɗi wannan zagi suke nufi? Kamar Bahaushen Kano ne ya ce wane ya faɗa kwata, yana nufin wani abu, ba wai kwatami irin wanda ake gani ba. Wane ya sha kwana, ba wai yana nufin ya karya kwana ba a ganinsa ba, yana nufin ya yi kuɗi. Wa inna ma huma lafzani, su lafuza ne guda biyu, ya jirya ni ala lisanil arabi, da suke gudana akan harshen Larabawa. Ka taribat yadaka, kamar taribat yadaka ne ko yadaki. Manzo Allah yakan ce taribat yadaka, hannunka yayi ƙura, yayi turbaya. Idan sun ce hannunka zai yi turbaya, me suke nufi? Ba ana nufin ka talauce ba, ka yi kuɗi. Domin yin ƙura hannu tana nuna sana'a, musamman noma. Duk mutumin da zai yi noma sai ya yi ƙura a me? Hannu. To idan suna so su yi maka fatan arziki sai su ce Allah ya sa hannunka ya ƙura, ko su ce Allah ya sa cikinka ya ƙi ƙoshi. Irin addu'a da manzo Allah ya yi wa Muawiya, kada Allah ya sa cikinsa ya ƙoshi. Abin nufi Allah ya ta bashi abin da zai ci, domin yawan abinci ne yake sa kai ta ci ai.
Talauci kwa kana neman abincin amma babu. Da haka addu'a ce ta alkhairi ba ta sharri ba, amma ga wanda ya fahimci larabci kuma ga wanda yake da kyakkyawar zuciya. Amma mai mummunar zuciya sai canja ma'anar, sai ya tafi wani waje can ba inda ake nufi ba. To haka nan sakilatka ummuka, sau da dama annabi yakan ce da sahabbai sakilatka ummuka. Me ake nufi da sakilatka ummuka? Dama uwarka barin cikin ka tai bata haife ka ba. Amma su Laraba suna faɗa haka ba zagi suke nufi ba. Idan suna so su ce kai amma dai wani kayi abin da bai kamata ba, ina hankalinka yake, to sai su ce sakilatka ummuka, kai ina ma barin cikin ka akai. Sau da dama annabi yana gaya wa sahabbai haka, ya gaya wa Mu'azu, ya gaya wa Aisha, ya gaya wa kaza. Kana nufin zagi yake yi? Ba zagi ba ne, kalma ce wacce Larabawa suna faɗa wa junansu ba ma'anarta suke nufi ba. Dan kar kai mata fassarar gatari ta 'yan Kala Kato, a'a kai mata fassara ta ilimi. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan faɗi irin waɗannan kalmomi. Da haka wannan kalma ba zagi bace ba, ina fata an gane. Ma yu'khadhu min alhadisi, a gurguje abin da za a to an ce lokaci yayi sai mu haƙura. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.